Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Ya Allah, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata duk daɗinta, duk yadda muke santa. Amin summa amin. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, ni ne nake gabatar da shirye-shirye a wannan tasha mai albarka. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Akwai wasu cututtuka waɗanda suke cikin jikin mutum, waɗannan cututtuka ne wanda suka shafi zafi. Me yake kawo zafin? In na ce zan shiga wannan batun kuma zan yi wani guri, bari in ba ku sirrin sai ku je ku yi amfani da shi. Duk mutumin da yake fama da zafin jiki ya samu wannan ganyen ya amfani da shi. Duk mutumin da yake fama da malaria, typhoid, ya amfani da wannan ganyen. Mutumin da yake fama da zafin ciki, cikin shi zai riƙa ɗaukar zafi ko ya ci abinci ko bai ci abinci ba, amma zai shiji cikin ci ko cikinta yana ɗaukar wani irin zafi. A ibi wannan sirrin a yi amfani da shi. Duk inda mutum ya yi amfani da shi, insha Allahu rabbi, na 'yan kwanaki ya rabu da shi. In aka ce 'yan kwanaki a Hausa, shi ne aƙalla sati 2. Ina ka samu labarin mutumin da zai ce tafin ƙafar shi yana mai zafi ko tafin ƙafarta tana mata zafi? Gaya masa wannan furen ya je ɗebo shi, ya tattauna shi, ya haɗiye, ko a busar da shi a riƙa sa shi a cikin ruwan ɗumi ana sha. Duk yadda mutum yake fama da zafin tafin ƙafa, bi iznillahi rabbi, ya amfani da wannan furen ya gama, zai warke tas cikin yardar Allah. Zafin tafin ƙafa da tafin hannu, da mutumin da za ka taɓa jikin shi ka ji kamar an wato an sa mai wato shokin, ko kuma ya je ne jikin wuta ya ji ɗumi. Duk abin da ya shafi zafi na cikin jiki, ga wannan sirrin, ku je ku yi amfani da shi da yardar Allah. In kuka yi amfani da shi za ku samu waraka, ba daga gare ni ba, daga malamai waɗanda suka san sirrin magani, su suka fitar da wannan formula, mu kuma muke gaya muku domin ku aikata. Wani sirri ne wannan, shine bado. Bado, duk wanda yake kawai ya san bado. Bado wata irin ciyawa ce da take fitowa a cikin ruwa. Za ku ga ta lulluɓe ruwa, ba ma a ganin ruwan. Sannan daga bisani sai ta leƙo, su lalleko da wani tsinke a tsakankaninsu. Wannan tsinken yana fitowa, za ka ga fure yana buɗewa, za ka ga fure yana buɗewa. Ga yanan duk a rafukanmu, ga yanan duk a kwazazzabanmu, a dam-dam ɗinmu ga sunan. To wannan furen bado, fure ɗin na sama shi za a samu, ko a haka nan ɗanyen shi ka ɓalla, ka wanke, ka ci, ka tauna, ka haɗiye, ko kuma a same shi da dama a shanya shi ya bushe, a daka shi, a samu guri a ajiye, a riƙa ɗiba shi ana zuba shi cikin ruwa ana sha, ba ruwan zafi ba, ruwan sanyi. Duk mai fama da wani abu da ya shafi zafin jiki, zafin tafin ƙafa, abin da ya shafi wato a ce mutum ya ce yana jin ciki shi yana ɗaukar zafi kamar yadda na ambata, in yi amfani da wannan wato fure na bado a cikin sati 2, in Allah ya da sai ya rabu da wannan cuta gaba ɗaya. Kullum abin da muke buƙata shine idan muka faɗa a gwada. Wani zai ce, to ya za yi amfani da shi a busasshen? Shi ne za a ɗibi rabin ƙaramin cokali, rabin ƙaramin cokali.
Sai a zuba shi a cikin ruwa bacin an daka shi ya zama gari, sai a juya a shanye, ba tacewa ake ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba ku ikon gwadawa. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi duk inda suke su masu gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.